Ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da shiga yajin aiki a Najeriya. Mataimakin Firaministan Habasha ya bayyana damuwa kan rikicin Amhara. An tabbatar da Ganduje a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar APC. Faransa ta ja kunnen sojoji da su tabbatar da tsaron ofishin jakadancinta da ke Nijar. Akwai kuma labaran wasanni.
Ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe, mai shekara 24, ya shaidawa Chelsea zai koma ƙungiyar daga Paris St-Germain kan kwantiragin shekara ɗaya da sharaɗin cewa zai koma Real Madrid ne idan kwantiraginsa ya ƙare.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da shiga yajin aikin da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Festus Osifo, shi ne ya bayyana haka a lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise News da safiyar ranar Alhamis. Ya ce sun ɗauki matakin ne bayan ganawar da shugabannin ƙungiyar suka yi da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda ya nuna zai duba buƙatun ƙungiyar tare da ɗaukar matakai cikin gaggawa. Kan haka ne ya ce ƙungiyar ta dakatar da gudanar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar Alhamis. A ranar Laraba ne dai ƙungiyar ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin nuna ɓacin ranta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. A nata ɓangaren, fadar shugaban Najeriya ta fitar da wata sanarwa cikin daren Laraba, inda a ciki take bayyana irin ci gaba da ta ce an samu sakamakon ganawar shugabannin ƙungiyar ƙwadagon da kuma shugaban ƙasar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban zai yi nazari game da buƙatun da shugabannin ƙungiyar suka gabatar masa a lokacin ganawar, domin dakatar da zanga-zangar da ƙungiyar ke fara gudanarwa a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa ƙungiyar ƙwadagon cewa matatun mai na Fatakwal za su fara aiki nan da watan Disamba mai zuwa bayan kammala aikin gyara su da kamfanin mai na ƙasa NNPCL tare da haɗin gwiwar kamfanin Mae Tecnomont SPA na Italiya. Sanarwar ta kuma ambato shugaban ƙasar na tabbatar wa shugabannin ƙungiyar cewa zai ci gaba da aiki domin ciyar da ƙasar gaba. Sannan kuma ya yi kira ga shugabannin da su haɗa hannu da shi domin samarwa ƙasar yanayin tattalin arziki mai inganci. Mataimakin Firayim Ministan Habasha kuma ministan harkokin wajen ƙasar Demeke Mekonnen ya bayyana damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a yankin Amhara na ƙasar. Tun daga watan Afrilu tsaro ya taɓarɓare a yankin bayan ɗaukar matakin rushe ƙungiyar tsaro da gwamnatin ke goyon baya. Sojoji na fafatawa da ƙungiyoyin mayaƙa da ke ayyuka a yankin. Ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa sun kama hanyar kawo ƙarshen junansu, babu dattawa masu faɗa a ji, babu jagororin addini da za su bayar da shawara, kuma babu masana da za su faɗakar da su.
Ya ƙara da cewa ƙila akwai dambarwa da aka gaza warwarewa, amma abin da ya fi dacewa shi ne bin hanyar sasanci wajen maganin matsalar da kuma gudun duk wani abu da zai kawo rabuwar kai. Rahotanni sun ce mayaƙan sun ƙwace iko a manyan garuruwan yankin, ciki har da garin Lalibela mai ɗimbin tarihi. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban riƙo na jam'iyyar. An zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwar jam'iyyar na 12 da aka gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cikin manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka halarci taron kwamitin zartarwar na APC na ranar Alhamis. Tun da misalin ƙarfe 9:30 ne mambobin kwamitin suka fara halartar ɗakin taron da ke otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin ƙasar. A ranar 17 ga watan Yuli, shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da babban sakataren jam'iyyar Sanata Iyiola Omisore suka sanar da ajiye muƙamansu na shugabancin jam'iyyar, inda jam'iyyar ta sanar da naɗin Sanata Abubakar Kyari, wanda shine mataimakin shugaban jam'iyyar shiyar arewacin ƙasar, a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. To sai dai a ranar 27 ga watan Yuli ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya sunan Sanata Abubakar Kyari cikin jerin sunayen da ya aika wa Majalisar Dattawan ƙasar don tantance su a matsayin ministocinsa. Faransa ta buƙaci sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da su tabbatar sun ba da cikakken kariya da tsaron ofishin jakadancinta da ke Niamey. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci gwamnatin sojin da ta tabbatar da cikakken tsaro a ofishin jakadancinta da ke Yamai, gabanin zanga-zangar da aka shirya yi a babban birnin ƙasar bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Buƙatar hakan ta zo ne daidai lokacin da Amurka ta ba da umarnin kwashe wasu ma'aikatan ofishin jakadancinta a cikin dare. 'Yan sa'o'i bayan sanarwar Amurka, Birtaniya ma ta bayyana shirin rage ma'aikatan ofishin jakadancinta na wani ɗan lokaci a Yamai, babban birnin Nijar. Faransa ta buƙaci jami'an tsaron Nijar da su ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da cewa sun tabbatar da tsaron ofishin da jami'an diflomasiyyar ƙasashen waje, wanda ta ce yin hakan ya zama wajibi a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, musamman ƙarƙashin yarjejeniyar Vienna. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai magoya baya masu juyin mulki suka kai hari kan ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, inda suka cinna wuta a wajen katangarsa tare da farfasa tagogi. Ƙungiyar M62 mai fafutuka ta shirya zanga-zangar nuna goyon bayan Rasha da ƙin jinin Faransa. Ta yi kira ga mazauna birnin Yamai da su tashi tsaye tare da mamaye filayen jiragen saman ƙasar, har sai jami'an sojan ƙasashen waje sun fice daga ƙasar. To yanzu kuma sai labaran wasanni.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran wasannin na wannan rana. Ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe mai shekara 24 ya shaidawa Chelsea zai koma ƙungiyar daga Paris Saint-Germain kan kwantiragin shekara ɗaya da sharaɗin cewa zai koma Real Madrid ne idan kwantiraginsa ya ƙare. Manchester United ta shiga cikin sahun masu neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Tottenham ɗan ƙasar Belgium Romeo Lavia bayan an yi watsi da tayin da Liverpool ta yi a kan ɗan wasan mai shekara 19. Haka ma Manchester United ɗin ta tabbatar da cewa za a samu jinkiri wajen sanya hannun ɗan wasan Denmark Rasmus Hojlund daga Atalanta har zuwa ƙarshen mako saboda ɗan wasan mai shekara 20 ya isa United a ƙurarren lokaci maimakon ranar Talata. Shi kuwa ɗan wasan gaban Ingila Harry Kane mai shekara 30 zai rage wani ɓangare na albashinsa a Tottenham don ya koma Bayern Munich.
Nan kuma Sport ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Wolfsburg Micky van de Ven bayan ta cimma matsaya da ɗan wasan mai shekara 22. Kazalika ƙungiyar na duba yiwuwar kammala sayar da ɗan tsakiyar Denmark Pierre-Emile Hojbjerg a Atletico Madrid, wadda ta taya shi fam miliyan 30. Wani labarin kuma, Inter Milan na sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan Arsenal ɗan ƙasar Japan Takehiro Tomiyasu mai shekara 24 zuwa ƙungiyar. Barcelona kuma na tattaunawa da Manchester City a kan komawar Joao Cancelo zuwa ƙungiyar. Manchester United ta fara tattaunawa da Real Sociedad a kan sayar da ɗan tsakiyar New Zealand Donny van de Beek mai shekara 26, wanda hakan zai taimaka mata wajen sayen ɗan tsakiyar Fiorentina ɗan ƙasar Morocco mai shekara 26 Sofyan Amrabat. Daga ƙarshe kuma Blues ta shirya ƙara wani abu akan tayin da ta yi wa Caicedo ɗan Brighton, wanda ta taya shi fam miliyan 100. Ƙarshen labarun wasannin kenan. Nura Muhammad, Fara'a TV, daga Gusau a Najeriya.
To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.